Update, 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 'yan amana. Kun san kwana 2 da ya wuce na fito na muku bayani, na ce idan Allah ya yarda, watan a ƙarshen wannan watan za a samu tattaunawa tsakanin Julian Alvarez da Atletico Madrid domin kawo maslaha akan watan issue nsa da yake so ya bar Atletico Madrid, wanda mun san cewa Barcelona ne watan ƙungiya ta farko a cikin ra'ayinsa, bayan haka kuma ba ƙari. So abin da yake tafiya shine, bayan dubawa da matsin da Atletico Madrid suka ga Alvarez ya musu da kuma watan tada ƙashin bayan da ya yi na cewa lalle a bar shi ya tafi, Atletico Madrid ba su da zaɓi. Kamar yadda na gaya muku dama, zai zo ya rage musu, ba su da zaɓi, sai dai sun ba da condition, sun ce muddin Barcelona suna son Julian Alvarez, to su fa kawo miliyan 150 cash, cash, babu wani magana a gaba za mu ƙarasa sauran, cash suke so. So gaskiyan bayani, da alamun dai sun fara saukowa, yawwa, negotiation ya fara sauka. To amma abin da muke jira mu gani shine, bari mu gani ko da a samu wani ragi ko kuma bari a samu haka ba. Amma gaskiya ina tunanin yadda Atletico Madrid suka fusata, zai wuya su rage wani abu. Wannan shine abin da ake ciki. 'Yan amana, ina so 'yan amana su ga wannan update ɗin, ku gane me nake nufi. 'Yan amana su ga wannan update ɗin, don haka tura mana shi. Wannan shine abin da ake ciki. Nagode, ni ne naku Deleton Biska Barcelona. Za ku ci gaba da samun update kamar yadda na saba baku. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a wannan shafin domin samun nishaɗi da kuma update game da Barcelona. Ku huta, guys.